Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Dija kashi na 5. A rara ta sakar masa ta ce, "Jiba su da Allah. Ba wanda zai gansa ya ce ya iya mugunta, nan kuwa mu kaɗai ne dai muka san hakan." Miƙewa ta ta isa ga ɗan medium fridge ɗin ɗakin, ta ɗauko Hollandia yogurt ta dawo ta ajiye sa. Ta koma kicin ta ɗauko cup ta dawo ta zauna ta zuba madarar a kofin ta fara sha. Sai da ta ji cikinta ya ɗago sannan ta ajiye sauran. Daga nan inda take ta hango wayarsa da ke kusan ƙarshen gado tana kawo light, ga alama silent take, kuma call ne ya shigo. Sharewa ta dai ta ki ɗagawa, ganin yadda hasken flash ɗin ya ƙi bari ya sa ta isa wajen. Tana tunanin ma ƙilan daddyn sa ne ya kira ya ji jikin yaya yake. Saɓanin ta ga sunan dad ɗin na yawo a screen ɗin wayar, sai ta ga an saka X. X kuma ta tambaya kanta a fili kuma ta ce, "Who is it, male or female?" Daga kafaɗa ce ta ce, "I don't know." Sabon kiran da ne ya sake shigowa ba tare da tunanin kuma komai ba. Ta daga bata ce komai ba. Ji ta yi ana faɗin, "Hello my Zuma, my Zuma na sef, you are well? Since yesterday with night we don't meet har yanzu. Ina fatan dai ba wani abu ne ya hana ka zuwa ba. Kuma ka san gobe ne birthday party na fa. Hello, hello, Zuma, Zuma na, are you listening to me kuwa? Ko network ne naji since with I start the talk you not respond me and you not respond me answer." Wani dogon tsoki ne Dija ɗin ta ja ta latsa wayar. Juyowar nan da za ta a fili ta furta, "Wahalallu ke da yaya Sef ɗin." Juyawar nan da za ta yi karab suka haɗa ido da shi, ya haɗe fuskarsa ta mau. Zainab. A hankali ta ƙarasa gaban gadon ta miƙa masa phone ɗin tana ɗan buntsuro 'yan siraran lips ɗinta. Karɓar waya yayi a lokacin kuma wani kira ya sake shigowa a wayar tasa. Ganin wanda yake kiran ne ya sa shi 'yar tsuka ya aje wayar gefensa. Wani sabon kiran ne ya sake shigowa again. A ɗan fusace ya ja wayar ya yi holding, bai bari ta fara magana ba ya hau masifa yana mai faɗin, "Wai Zina Zainab, baki da wai hankali ne? Zaki dame ni da kira randomly, why? Haba, wani irin naci ne? Kin kira sau ba adadi kin ji ba ni bane ba, to ba sai ki haƙura ba?" Dan saurarawa ya jin meye za ta ce take cewa. Ya ja tsakinsa tare da cewa, "Birthday party in na samu chance zan zo, amma please don't call me again because of I'm sick, okay?" Jefar da waya yayi tare da komawa ya kwanta yana mai jan numfashi tare da rufe idanuwansa. Dijat kuwa da take a gefen sa a tsaye, daɗi ne ta ji tunda dai bai ji abin da ta ce tunda dai bai ji abin da ta ce ba lokacin da take waya da kuma wayarsa. A jiya zuciya ta sauke tare da duban ƙarin ruwan da ta jona masa ɗan. Aiko da sauri ta isa wajen sakamakon ganin da ta yi ruwan ɗin har sun ƙare, jini ya fara shiga a ta cikin robar. Zarewa ta yi ta dawo gabansa ta zauna, ta kamo hannunsa tana cire na hannun nasa ɗin. Yana jin yadda taushin fatar hannunta ke ratsa nasa hannun tare da wani irin ɗumi da ke fitowa ta hannun nata yana shiga nasa. Bude idanuwansa ya sauke su a kanta. Ko ba komai dai yanzu ya ji ƙarfin jikinsa ta hanyar kuma ƙarin ruwan da ta yi masa. Kuma masassarar ma ta sauka. Yanzu kan very well yake jin sa tun ba ma in ya dube ta tana gefensa, har wani ƙarfi yake jin yana ƙara shigarsa. Fuskar ta yake bi da kallo yana jin kamar ma ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya maganarsa ta ji tana cewa maganar ta tana cewa, "Sannu ya Sef." Kau da fuska ya gefe ya ƙi cewa komai. "Me kake so ka ci yanzu? Tell me." Nan ma shiru ya mata. Bata gaji ba dai don ita tausayinsa ma take ji. Don gani take yau bai ci wani abin kirki ba. Sai cewa ta sake cewa ta yi, "Yaya Sef, faɗa min ma na je na kawo maka, please yaya. Mara lafiya fa ba a san yana zama da yunwa inda halin in dai da halin a ci ɗin." Ji ya yi zuciyarsa ta yi sanyi bisa ga yadda ta damu da son jin me yake so. Ko ba komai dai hakan na nuna ta damu da shi kenan. Duk da tsawwalawar da yake musu a gidan kuwa gashi tana zaune zaman jinyarsa kuma. Ji yayi bakinsa ya furta, "Ki kawo min indomie da soyayyen kwai." "It is okay ma hakan." "To shi kenan ya sai bari na je na dafo maka." Miƙewa ta ta nufi ƙofa ta ji ya ce mata, "Ke." Jiyowa ta ta zuba masa ido bata ce komai ba kuma. "Ki biya ta side ɗin su mommy," mamarsa kenan, "ki karɓo min kunun gyaɗa na." To abinda ta ce kenan. A ranta take furta, mayan kunun gyaɗa kullum sai ya sha sa. Da yake kakus ke sawa a yi masa kullum Dare shi ma ɗin shi ya sanya momin tasa take haɗawa da shi ta yi tun da yana son sa. Kai tsaye sashen su ta shiga, ta kuma fara cire kayan jikinta, sannan ta sako doguwar riga ta nufi kicin ɗin. Ta fara aikin, ba ta ɗauki kuma tsawon lokaci ba ta gama. Ta sanya Indomie ɗin a wani plate fari, ta rufe sa da ɗayan plate ɗin. Shi ma soyayyen kwan a farantinsa daban ta saka sa. Kicin ɗin sai daban ta sa masa. Kicin ɗin sai faman ƙamshi yake yi kuwa. Kai tsaye daga kicin ɗin ɗakin ta ta shige, ta faɗa toilet, ta yi wanka, ta fito, ta zura riga ta da slippers, ta zura riga da ta shimfiɗa sallayarta, ta gabatar da sallar magariba. Tana nan kuma zaune har aka kira isha'i, sannan ta yi addu'a ta shafa. Gaban dressing mirror ta je ta shafa lotion nata, ta dawo wani material ɗin doguwar riga mai buɗe a ƙasa ne, ta sama cibilancenta kuma ya tsuke. Ɗinkin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ko powder ma bata shafa ba saboda yadda face ɗinta ke shine. Dama bata cika yin make up ba da daddare. Perfume nata mai sanyin daɗi ta fesa, sannan ta yafa gyalen rigarta, ta zuro flat shoe ɗinta na ta shiga kuma ɗakin mominta, ta iske tana toilet. Fitowa ta yi ta nufi kicin ɗin, ta ɗauko tiran abincin, ta fito falo kenan ta ci karo da Jawahir kamar an tullo ta, ta ce, "Dijat, ya dai muna ta jiran ki sashen kakus shiru?" Ƙarasuwa ta yi ta buɗe plate ɗin hannun na plate ɗin hannuwan Dija ɗin. Wani ƙamshi ta ji ya bugi hancinta, ta ce, "Wow, this is delicious cook. Wallahi sis, har kin ja yawuna ya tsinke, kin sa kwaɗayina ya tashi. Kwaɗayin Indomie ya taso min. Zauna mu ci to, ko kuma mu je sashen kakus mu bas su bas mama na can suna jiran mu, daman sai mu ci a can gaba gabaki ɗaya." Zaro beautiful eyes nata Dija ɗin ta ce, "Rufa ma asiri, abincin ya Sef ne. Kin san bai lafiya fa, shine yasa ni na dafo masa ita." Gatsina fuska Jawahir ɗin ta ce, "Oh, shi ya sanya kenan kakus ya ce wai mu je mu duba sa. Ya sun mun ƙi kuwa zuwa." Rage murya ta yi ƙasa ƙasa ta ce, Daman ya gangara koma kowa ma ya huta." Dija ta sake zaro idanuwanta tana karkaɗa harshenta ta ce, "Ke ko Jawahir, in ya ji ki fa?" Jawahir ta ce, "Ta ina zai ji ni kuwa? Shi da yana can sashen sa, mu kuma muna nan." Kawai malama ke wahala da ƙato da wa okay. Kawai malama ke wahala da ƙato ta gani. Je ki kai masa ki iske mu sashen kakus. Tana kaiwa na ta fice abinta tana nana ta faɗan in har sai ta je gano wannan mugun sai dai karya warki Allah kuwa. Murmushi Dija ta yi tare da girgiza kai, ta bi bayanta ta nufi sashen Sef ɗin. Nan bakin ƙofa ta ajiye kayan abincin, ta je ta karɓo kunun gyaɗan, sannan ta dawo ta ɗauki kayan ta tura ƙofar ɗakin nasa a hankali ta shiga tare da 'yar siririyar sallamarta. Ɗakin ta tura ta shiga, gani ta yi baya kan gadon. Waje ta samu ta ajiye kayan, tana tunanin ta tsaya ko kuwa ta yi tafiyar ta inda ta gama kuma masa komi yanzu. Ji ta an buɗe ƙofar toilet ɗin an fito. Da sauri ta kalli wajen. Da sauri kuma ta ɗauke idanunta don ganinsa ta yi daga shi sai towel iya ƙugunsa a ɗaure. Ƙirjinsa kuwa cike da galgasan kwantaccen gashi masu ban sha'awa da son shafawa. Hannayensa a murɗe suke tare da kuma ƙirjinsa. Alamun cewa dai ba ragon namiji ba ne ba shi. Kunya duk ta kama ta, ta ma rasa mata inda za ta tsoma kanta kuwa. Tuni ta juya masa baya tana cin akaifar hannunta cikin tsoro da rawar jiki. Shi kuwa sarai ya ganta, amma kuma sai ya kamar bai ganta ba. Ya je ya shafa mansa, a sannan ne kuma ya sanya kayan bacci, ya taje sumarsa da kum. Ko da a ce bai fesa turare ba sam, ƙamshin bai barin jikinsa. Hakan ta kasance kuma ƙamshin turarensa duk ya saukar mata da kasala da mutuwar jiki a lokacin ƙanƙani. Tuni ta nufi hanyar ta fita daga ɗakin sumi-sumi. "Ke!" Ta ji muryarsa ya ce, ɗan dakatawa ta yi, sannan ta juyo ta dawo gabansa ta tsaya, ya ce, "Miƙo min kayan nan wajen." Komawa ce ta jawo masa ɗan center table ɗin wajen ta ɗora masa abincin a kai. Kan ta ɗago daga dukiyar tata, tuni idanunsa suka faɗa a rigarta. Manyan cibilankenta suka yi masa welcome to the look us yayi Sef. Da sauri ya janye fuskarsa daga gun, yana jin heartbeat nasa na kuwa dam dam a ƙirjinsa kam. Tuni mararsa kuma ta soma son kullewa don jin wani abu ne da ke son taso masa a wajen girman nasa. Dafe cikinsa yayi da hannu ɗaya yana faman ya matsa fuskarsa, da sauri ya ce mata, "You get out from here." Fitar ta yi kau tana taɓa baki ta ce, "Godiyar da na samu kenan ta kora." Kai ta juyo, kai ka juyo malam, inda ni dai na gama aiki na Ai sai ka bi wani kuma sarkin kuma. Kai tsaye sashen Kakus ta shige ta zauna bayan ta je ta kuma zuba kunun gyaɗan a kwaf ita ma kamar yadda ta ga su Basma sun zuzzuba suna sha. Mimi ta ce, ya jikin yaya Sef ɗin, Dija? Basma ta yi tsagal ta ce, haba mana Mimi, me abin tambayar sa a nan? Please kar ki ba da mu mana. Jawahir ta ce, faɗa mata mana, faɗa mata dai yar uwa. Duk cin zalin mu da yake yi shine Kakus zai ce wai wani mu je mu dubo sa. Ai kuwa laɓewa muka dawo muka ce masa mun je. Ka ji min jairan yara? Da sauri suka juyo, Kakus suka gani tsaye a bayansu. Yana ƙoƙarin zama a ƙasan kafet ɗin yana zuba kunun a kwaf. Bayan ya zuba ne ya ce, maza ku je ku dubo jikin ɗan uwanku tun kan na haɗu da ku da iyaye tun kafin na haɗu da ku da iyayenku. Tuni suka miƙe suna turo baki suka nufi ƙofar fita. Kakus ya dibi Dija ya ce, likita, bi min jairan can ku je tare da su, kar kuma saki kar su sake laɓewar kuma. Miƙewa ce ta bi bayansa a bakin ƙofar ɗakin Sef ɗin ta iske su sun yi cirko-cirko sun ƙi shiga. Tana ƙarasuwa ta ce masu, ku kuma tsayuwar me kuke yi a nan? Jawahir ta ce, wallahi tsoron nan kar ya ja mana cin mutunci a bagas don ba kai wa yaya Sef gwaninta wallahi. Basma ta amshe da faɗin, Kakus ai faɗa da cika wani okay. Kakus ai faɗa ne da shi. Wane ladies? Mimi ce ke dariya ce Mimi ke yi ta ce, to so ya muka iya kuma, sorry. Ya muka iya kuma, kawai dai ku zo mu shiga inda Kakus ɗin ya turo mana CID ɗin sa gata nan. Hararar ta Dija ɗin ta yi ta ce, ai mutum kam ya ƙi kuwa ya ga yadda za ta kaya masa. Jawahir ta kwamo hannunta ta ce, please sis Dija, ki mana jagora mana. Dija ta ce, ina ɗari ina ɗari ɗari da yaya Sef fa ladies ɗin nan. Mimi ta ce, please guys, go in, go in mana. Dija, za muna ta tsayuwa a nan ne? Ke gwamma ma yau kin shiga side ɗin nasa, ba laifi a yau ko yaya ne kya sami 'yan sakin fuskarsa, amma mu fa. Kada kai dai Dija ɗin ta yi bata sake ce musu komai ba. Ta murɗa ƙofar ɗakin suka shiga da sallama. Kowace kamar ka ce ket ta ruga a guje. Bakin ƙofar ɗakin suka fara sallama sannan suka shiga. Yaya Mahmud da Yaya Akram da kuma Yaya Salim ne da Yaya Hisham ne suke a zaune a gefensa akan gado. Wato sun sa shi a tsakiya, shi kuma ya miƙe kafafun nan farare tas da su a gadon. Hannunsa riƙe da waya yana touch nata. Amsa sallamar su Hisham ɗin suka yi. Ƙarasowa ciki suka yi suka kuma gaida su Hisham ɗin kuwa. Gabaki ɗaya hankalinsa na a Jawahir shi ma. Akram na sa tunanin tuni ya ba wa Basma shi, yayin da kuma Mahmud kamar ya sungume dokta ɗinsa yake ji. Yayin da kuma Salim ke faman yi wa Mimi kallon kin min laifi baby na. Haka yasa da sauri Mimi ɗin ta janye fuskarta tana cewa a ranta, I miss you yayi Salim. Amma babu wanda motion nasa kuma ya fito fili a wajen. Sannan kuma sannu da jiki suka fara masa da ƙyar ce lafiya. Shi ma kamar kai ya tanka masa saboda zungurar da Mahmud ya yi masa ne ya sa shi furta hakan. Har lokacin kansa a duƙe yake, amma kuma ƙamshin Dijet ya bayyana masa cewa tana wajen ita ma. Miƙewa suka yi suka kuma masa hope well sannan kuma suka fita. Please ɗan tsaya man Dijet, cewar Mahmud ɗin. Dakatawa kuwa ta yi. Su ma su Jawahir ɗin ja suka yi suka tsaya. Muryarsa suka jiyo kamar ba mara lafiya ba ya ce, uban me kuka tsaya jira ku kuma? Ko ku aka ce ku tsaya ɗin? Habawa, tuni suka fece a ɗakin cikin sauransu. Nonsense girls. Ya furta tare da ci gaba da abin da yake. Dijat ma tuni jikinta ya fara rawa. Biyu na rawa biyu na tsoron tsawar da ya watso masu Mimi ɗin. Su ma samarin miƙewa suka yi suna kuma ban kwana Sef ɗin harara alamun suna banka Sef harara alamun za su haɗu ne da shi. Bayan 'yan matan nasu suka yi suka bi don su lallaso abinsu. Mahmud ya ce, Sef, Sef, me yasa kana haka wai eh? Shiru Sef ɗin ya masa ya ma mimmiƙewarsa a gado. Ya ɗora earpiece ɗinsa a kunne ya ce, ita ma wannan gudar ka yi ka sallame ta, ban buƙatar ganin ta a nan malam. Tsoki Mahmud ya ja ce, ni na ƙi in na kifa me za ka yi? Nuna ta Sef ɗin ya ce, ita za ta baka labarin abin da zan yi. Daga haka bai sake cewa komai ba. Ya danna waƙar Rihanna ta I Hate You Enemy in My Life. Come to me my love, oh I did cry.
Tsoki Mahmud ɗin ya saki, ya sake saki, sannan kuma ya ci ya dubi Dija ɗin da ta yi tsuru tsuru ya ce mata, "Sorry doctor, please sit here. Yanzu nan zan dawo." Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama gefe ɗaya nuna da inda ya nuna mata ɗin. Da sauri ta ga ya fice. Limshe idanuwa ta yi tare da sauke ajiyar zuciya ta hausatar kallonsa. Shi ma kuwa aka yi sa'a ɗin ya ɗago carab suka haɗa idanu, gani ta yi yana bin jikinta da kallo. Lokaci ɗaya ya ɗaura fuska ya miƙe tsaye. Ya iso gabanta ya sa hannu ya janyo rigarta da ta fiddo mata shape ɗin cibilankenta. Ko space babu, kamar kuma su yi tsalle su faso rigar su fito saboda cikarsu. Ya ce, "Ke kina kuwa da hankali?" Turƙa shi. To masu sauraro, kafin mu ji abin da za ta kaya tsakanin Sef da Dr. Dija, to ni kuma nake ganin bari in dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu kuma za ku ji ni ɗauke da ci gaban inda muka tsaya. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin.